Fa turƙashi dangane da takun saƙar da take tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurka. A yau ma dai mun karɓi baƙuncin ɗan gwagwarmayar nan kuma masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Elhaj Bubakar Garba Musa, wanda yake zaune a ƙasar Amurka, haifaffen ƙasar Jamhuriyar Nijar. A yau ma dai mun magantu tare da shi, inda ya bamu wasu jawabai daki-daki, dalla-dalla kan abubuwan da suke wakana a can ƙasar Amurkan sakamakon sato kasa tatsin da take tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Amurkan tun bayan da Janar Abdurrahmani Tchiani ya ba da umarnin korar rundunar ƙasar Amurkan daga Jamhuriyar Nijar ɗin, inda dai a yanzu haka, mai sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin abin da Alhaji Bubakar yake ɗauke da shi a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana duk inda kuke, da wanda suke Niger, da wanda suke nan America, da wanda suke Canada, da wanda suke South America, da na ko'ina duka, ina muku fatan alkhairi, ina gaida ku da fatan kuma duka kun sha ruwa lahiya duk inda kuke. To, a game da takun saƙa tsakanin Niger da ita da Amurka, al'amuran da suke faruwa a yanzu, alhamdulillah, kamar yadda na ce muku, abubuwa suna tafiya kamar yadda muke son su mu. Kamar yadda muke son su, al'amura suna tafiya a nan America dai, alhamdulillah, al'amura suna tafiya kamar yadda muke so. Kamar yadda na ce muku, Amurka dokoki suke bi, kuma ta ga hanyar da suka bi da yake bisu bi ba ka'ida. Kuma a nan dama akwai sanatoci da dama suna kiraye-kirayen cewa a maido su. To shi yasa ai a lokacin nan mu muka ba su 'yan CNSP shawara, muka ce musu yanzu c'est le moment opportun, kuma suka bi shawarar, suka ɗauka, suka yi abin da ya dace. To alhamdulillah, haka muke so. Ba su ɓata lokaci ba, suka yi abin da ya dace su 'yan CNSP, saboda a nan yanzu inda muka bar wannan lokaci ya huce fa, to c'est fini. Saboda a yanzu nan Amurka ana cikin election, ba wanda zai nemi ya erreur ko guda. Su Democrat ba za su nemi ba su yi erreur, kuma ba za su nemi ba wannan katon dossier kin ya fito a nan ya tafi bakin Trump da Republican, tunda har yanzu 'yan ƙasar diya ba san abin da ke faruwa ba, ana tattaushewa abin. To kuma yanzu baƙaƙen Amurka sun fara sanin al'amura, tunda abin da ya shafi Afirka ba ɗaya ba ne da na Larabawa. Kamar abin da nake so ku gane, in Larabawa ne wani bidifuwa suna iya cin burin su ba babbaka. Me na Amurkawa wannan, kamar na Afirkawa yanzu wahala zai ba su, musamman saboda mi? Saboda Black American da suke nan ga, saboda les Noirs American, baƙaƙen Amurka da suke nan, akwai activists su ma waɗanda in suka ji irin waɗannan abubuwan za su tada musu kai baya. Kuma a nan ma au niveau du Congrès wannan akwai wanda ake cewa Black Caucus, waɗanda su suna lutter ne bisa kan cause kin 'yan Afirka ko baƙar fata. Waɗannan ya da senator waɗanda suke haka nan, cause kin baƙaƙe su ake kai ma. Akwai kuma waɗanda suke House, su ma cause kin baƙaƙe ana kai musu. Don ku voyez, to waɗannan su ne Black Caucus ake ce musu. To in suka san daman da irin wannan matsaloli kamar na Afirka da wani ne, to suna shiga ne da ƙarhi su gani sun yi iya gwargwadon su yadda za su yi su gani dai abun bai kai ba, an kamar an cuci Afirka dai kwa. Yawancin su daman kama akwai yan kishin baƙaƙe a nan, suna nan ko a cikin senator kin akwai da yawa. To kenan yanzu wannan daman tun da Rand Paul ya kawo wannan bill kin a Sénat, daman shi ya yi ta ƙoƙari ne, ya ce saboda wannan ƙasar bayan Allah ne, ba su da wani gami da ta'addanci wanda ake cewa wani terrorism terrorism. Ya ce kawai faɗa ne tsakanin Hulani, ya ce da manoma, ya ce da abin ne Fulani masu kiyo kuma da manoma, ya ce tsakanin su ne ce ake wani kashe-kashe. Daga baya sai ake ce a wai terrorist ne, waye waye, ce kuma babban ɗan ta'addan da ake ce an kamo ɓarawan saniya ne da sauransu. Haka wannan Rand Paul ya faɗi. Duk in kuna so ku je, wanda yake so ya je ya diba, kawai ku sa Rand Paul, ku sa Rand Paul, ku sa Rand, Rand Paul, sai ku sa Senate hearing, ku sa Senate hearing Rand Paul, Senate hearing on Niger, ku sa ku ji. Za ku ji ya yi bayani sosai, ya fallata duk abin da ke faruwa, kuma ya gai ya ce kawai a cikin zalunci ne ce, kuma ƙarshen ta in aka bar su wa'annan, ya ce drone kin, ya ce daga ƙarshe ce a ça va mal finir, ya ce saboda wa'annan sai drone wannan da aka yi su don su kashe. Wannan drone kin an yi su ne kawai don su kashe mutane, na kashewa ne, na yaƙi ne.
Ba na wani abu ba ne. Ya ce don haka kenan gara maza maza a yi maza su dawo. Sauran sénateur kin ba su goyi bayan shi ba. Suka ce 'yan Nijar suka ce su zamana, suna son su. To amma yanzu kun gani, shi yasa da na ce muku in aka huddo daman wannan matsala daga 'yan Nijar sun yi magana a wannan lokacin, to ba za su yi gardama ba, za su yi ƙoƙari su yi négocier ko kuma su tahi. Ils vont négocier. Suna so su zamana, tunda suka ce in son samu ne su suna so su zamana Nijar tsakanin da Allah, saboda irin roman da akwai a Nijar. Nijar akwai romo da yawa. Wannan na muku bayanin wannan tun can, na muku bayanin wannan, bani dawowa. Akwai romo da yawa, su ba za su bari ba. Amma ko da sun bar Nijar, za su tsaya nan kusa Nijar. Kamar yadda na ce muku, yanzu maganganun da ake yi, za su tahi ne ƙasar Cote d'Ivoire ko ƙasar Benin ko ƙasar Ghana. Wayannan ƙasashe guda uku har yanzu su ne dai ake nan ake pourparlers dan les officines na White House, su ne ake nan ake maganganu inda za ta yi. Yanzu suna nan suna pourparlers tsakaninsu da shugabannin wayannan ƙasashen, saboda nan kuma hallo kamar Cote ne kenan, batokinsu de guerre suna iya su kai can su a aje, ko su aje batokinsu de guerre. Kun gani kusan Cote d'Ivoire, in Benin ma suka samu bateau de guerre, suna nema yanzu shi Michael Langley a ƙara mashi biyu. Yanzu bateau ɗaya gare su babba na yaƙi, navire de guerre. To suna so a ƙara na biyu a Afirka, tunda a nan za a caku da Rasha. Dole sai an caku a nan da Rasha da China. Ba bari ba za su yi, su ba ta ba za su yi daga nan. Wannan ils ont été clairs par rapport à ça. To kamar yadda na ce muku, za su yi négocier ne da Niger. Suna nan suna négocier na su zamana. To amma su yan CNSP ba za su bar su ba. Wannan na yi wannan maganar, ba ni dawowa sama wannan maganar, na riga na yi ta wannan. Kenan yanzu kawai na ga abin da ya faru kuma a can Niger kin, akwai wanga gashi da suna minista na cikin gida, General Tumba, don ya recevoir kin ita ambassadrice américaine can, ta nuna musu cewa lalle za su ci gaba da hulɗoɗinsu na diplomasiya, za su ƙara ta, za su ƙara ƙarfafa ta. Wannan haka ne. Ko a nan ga a cikin hearing kin sun an tantambe su, les sénateurs sun tambaye su, to me yasa yanzu Africain kamar bisa son mu ko kaza, ya aka yi suka son China da abin ne da Rasha? Sai suka ce a China suna dan musu gadodi, suna musu bridge bridge, suna dan musu gine-gine da sauransu. To mu kuma me muke? Suka ce abun akwai USAID, suna dan projet da dama a Niger, sun yi investir a Mali, sun yi kaza kaza. Sai sénateur kin kwatanta nawa suka yi, suka ce a gashe, ce a kaɗan ne mana. Yace to ku ko haka ake concurrence kenan, ya kamata mu ma tunda dai mutanen sun fara ganewa wannan harka ta sojoji ba ta ci, kenan mu ma yanda China take yi mu riƙa yi. To kuma American inda za su zo su riƙa mu da kamar su yi industrialization Africa, babu damuwa, mu babu ruwan mu. Duk wanda ya zo zai taimaka mu, za mu yi aiki da shi. Duk wanda ya zo, ko Amurka ne, ko Rashawa ne, ko ɗan China ne, ko ɗan ina ne ma, duk wanda ya zo pour développer nos pays, nous on peut partir avec lui sans problème. Mais amma a zo ba za a yi développer ƙasar mu ba, a yi exploiter kin mu a tahi a banza. Ko da yake wancan ma ba laihin su ba ne, ai na ga muku nasara ni ban ganin laihin shi. C'est la faute de nos dirigeants. On n'a pas de dirigeants qui sont visionnaires, on n'a pas de dirigeants qui sont soucieux du devenir de leur peuple. Ba mu da shugabanni masu kishin ƙasa, masu tausayin bayan Allah da suka dora su bisa kan karagar mulki. To amma yanzu a Niger ne, tun daga wannan abin da aka yi, wannan révolution kin, da wahala mu koma cikin irin wannan siyasa tana da aka yi. Dan yanzu kowa wanda za a zaɓa ko zai zo karaga ta mulki, sai ya talakawa sun tabbatar da su suka zaɓi mutumin wannan. Yanzu ba za a koma ba baya kamar yadda aka yi a da, irin wannan siyasa da aka yi ta da ta wani démocratie da saura. Démocratie en tant que telle, na ce muku ba ta da laifi. Tunda koyaushe ne wata ran a komo demokradiyyar. To amma wannan irin zaluncin da aka yi na da, babakere da ake yi, da babu justice, babu wane ne, wannan su ne duka muke so a kare réforme, saboda ƙasa ta kasance ƙasa, ta kasance ƙasa mai ba talakawanta haƙƙi, ƙasa mai arziki. Amma a samu shugabanni duka sun yi babakere da miliyarorin kuɗin ƙasa, talaka suna wahala, suna mutuwa da yunwa, suna tafiya exode ko ina, su ne suna hawa bateau suna mutuwa, su ne su tafi ƙasashen Laraba ana walakanta su, ana ce musu bayu. Ku diba ku ga 'yan ƙasashen wannan namu ne, duk in kuka tai wanda suke zuwa ne immigration kin suna faɗuwa a cikin ruwa suna mutuwa, su ne 'yan Niger, 'yan Nigeria, 'yan wani Cote d'Ivoire, 'yan ina ne, 'yan ina ne, su ne suke zuwa suke mace macen wannan. To Allah ya sauƙaƙa. To don haka Amurka za ta ci gaba da hulɗa da Niger, Niger za ta ci gaba da hulɗa da Amurka. Mu da mun ce kowace ƙasa muna so za mu iya yin hulɗa da kowace ƙasa. Ça veut pas dire que wai a dan an ce kamar ba mu san wannan gashi da suna coopération militaire, ça veut pas dire qu'on a coupé la diplomatie avec ces pays. Non, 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 non. Na kamar yadda na ce muku, diplomatie za mu yi continuer da mu da Amurkawa da duk wata ƙasa wadda take so, za mu yi diplomatie kin mu tare. Amma mu a zo a yi occuper kin mu ne, shine muka ce a'a.
Wannan ta ƙare daga yanzu. Wancan erreur kin da aka yi ba za mu ƙara bayar da wannan daman. Ai haushin da muka yi ta ji na wa'ancan kin da aka kama wa'annan sojojin aka jibge mu, tun wancan lokacin muka yi ta ihu, saboda mun san consequence kin abin. To alhamdulillahi, al'amura har a yanzu dai a nan ga Amurka al'amura dai suna tahiya yanda mu dai muke so. Babu wani dogon bayani ko wani abu na fargaba wanda ya kamata yanzu mu ce a ga matakin da za a ɗauka. Kamar dai ni dai abin da na faɗi muku, shawarar da nake ba da, kadda a saki a je a ce a takura ma Amurka a yanzu, ko a je a ce wai a tahi wani ambassade, a je a fara wani sitting, a fara wani. Kar ku yi wannan, kar ku yi provoking Amurka. Amurka huta za su yi, ga muku nake, insha Allah huta za su yi, tunda a nan ma iya gwargwadon mu muna yi a nan. Kuma duk inda ya kamata aka sani ana dan hwahwaɗi irin wannan les outlet la wannan les media na baƙaƙen Amurka su sa abin su yi médiatiser kin, tunda yanzu c'est une guerre médiatique, eh mana, c'est une guerre informationnelle. Saboda a can ma da abubuwa in ba a san ba abubuwan da suke faruwa nan, haka ne sai a ji a cuta ma ƙasar ba a sani ba. To shi yasa, amma in har mutane sun sani nan, les noirs américains waɗanda suke da les radio da wani channel, wannan shan kin su wannan ko television da sauransu, suka fara sa a ga wayansu can za a je a cuci wata ƙasa ta Afirka, za a yi waye waye kaza kaza, sai ka gani sun fara désister, su ce a wannan an fara gane matsalar kenan, gara mu huta. Amma kai shiru aka ƙyale, za su ci burin su ba babbaka. To alhamdulillah, yanzu dai komai iya tafiya daidai a nan. Waɗansu les chaînes de noirs américains waɗanda da sauransu duka waɗanda suke les activistes noirs là, déjà da yawa yanzu sun fara sanin matsalolin abin da ke faruwa a Niger. Don kenan an fara ana tantamuna kenan. To haka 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 déjà su da kansu za su yi ɗamɗam su kwashe kayan su su tafi Benin ko su tafi wannan Cote d'Ivoire ko su tafi wannan. Mai yanzu dai ban sani ba wace ƙasa za su samu a cikin wannan ukun. Suna nan dai suna tantamunawa, duk wanda suka samu a ciki za su tafi. To c'est bien, yanzu daman sun ce za su ƙara kama taimakon da suke yi a Afirka, saboda gaskiya su yi tackling kin wannan montée kin nan ta Rasha da China kwa. Yanzu suka ce à travers les projets kin wannan nasu, kamar yadda ta yi bayani na USAID kin wannan, shine a nan ma sai na suka ce za su ƙara kamar budget, za su ƙara kuɗi a cikin wannan kuɗin da suke ba da da. In a ce suna ba da kamar wani combien de milliards, a supposé a ce ana ba da wani 2 miliyar ne ko wani, su ƙara kamar wani 4 ko 5 miliyar ko 6 miliyar su ba da. To haka suke, kamar abin da ya shafi Afirka babu ruwan sun ɗauki African tunda ba su san komi ba, sai su je su ta wannan. Shine da ko yaƙin da ake na Ukraine. Ukraine an ba su wajen à peu près combien de milliards aka ba Ukraine? An ba su wajen 12 miliyar aka ba Ukraine de dollars. Sai shi wani yan sénateur là, sai yan noir, sai ce to nawa kuka ba Sudan? Sai suka ce a Sudan wannan 600 millions. Wai an ba Sudan 600 millions, amma aka ba Ukraine, ya ce ku diba budget kin da aka ba Ukraine, ya ce yayi plus de 5 fois, ya ce na Sudan. Yace kuma Sudan kun san c'est une crise humanitaire, mutane suna can suna mutuwa, ko dan baƙaƙe ne, ko dan baƙaƙe ne kenan, shi yasa ba a kula da su. To kenan yanzu hakan ga waɗanda suke can Afirka, tunda ba a sani ba nan ga yawanci ba sani ba, ko la ya dai sénateur ba san abin da ke faruwa ba. Shine c'est une guerre médiatique kenan. Dole ne daga an problème ke yanzu kawai in aka tuttura musu suka san ils sont au courant, a sai su tashi su ma su a ga can za a cuci wannan baƙaƙen na Afirka. Les noirs américains su ma nan sai su tashi. Yanzu me yasa noirs américains diya nan suka tsani Obama tun kashe Kadhafi da aka je aka yi? Beaucoup de noirs américains, ils détestent Obama, ils ont regretté le fait que ma suka yi voter kin shi. Kuma muna cikin duk wanda suke regretter kin voter kin Obama. Moi, j'ai voté Obama, mais on regrette. Yaje Kadhafi iya my son, my son, ɗana ɗana, sai da yasa aka je aka shi kuma il n'a pas le choix. Kuma abin da nake so ku gane, ba wai Obama ba ko Biden ko wane ne, nan ga Amurka président suna ne, je kana yi ka ne, ba shi ba yake iko. Akwai waɗanda ake ce ma deep state. To waɗannan gashi da suna l'état profond, su ne ake ce ma deep state. To waɗannan su suke ikon Amurka, su ne les banques, su ne les industries d'armement, su ne waɗannan duka su ne suke iko. Les big corporation, waɗannan su ne masu iko a nan Amurka, ba président ba. Président kawai suna ne. Shugaban ƙasa su suke naɗa shi da Yahudawa. Yahuda AIPAC wannan, da AIPAC da NRA da gashi da suna le big bank la, sai FMI kin waɗannan, su wani waye, waɗannan su ne suke zaɓen président na Amurka. Kuma a duk duniya su ne suke tahe da duniya. Wa'annan su ne duniyar. Kuma nan Amurka su ne da Yahudawa. In ba su ba suka so ba yanda za a yi ka hau iko a nan, kuma sai abin da suka ga dama za a yi. Dan duk wani abu da za ka zo ka yi, in ba su ba suka ga dama, to banza ne. Kuma in ka ce za ka yi ja in ja da su, za su ɓadda ka. Su suka ɓadda John F. Kennedy.
Ta wannan duka su ne ake cewa deep state. Dan haka Obama ma a lokacin il n'avait pas le choix, parce que a lokacin Sarkozy ne, shine tsinannen nan Sarkozy da shi da Hillary su ne suka yi har sai da Obama kin shiga ciki. Il n'a pas le choix, il n'a pas le choix, ba yanda zai, dole sai an je. To amma duk da wannan, le président de la République shine za a wannan. Shi ba Allah Joe Biden ne zai san ma ina yake, tsoho ne, bai ma san ba abin da yake. Yanzu a cikin sa yana kin ma wata ran iya kiran wani ya mutu ma. Wanda suka mutu ma kiran sai yake, har gawa ma kira yake Joe Biden. To shi mana shi kawai jeka na ne aka ajiye shi a nan. Wanda suke ikon Amurka ba wai an ce president ba ne, a'a, shi Joe Biden kawai sun dora shi ne. Wanda suke ikon Amurka suna can a cikin a ɓoye, su ne ake cewa deep state. To don haka alhamdulillah wannan al'amuran da suke faruwa na Niger, a nan dai alhamdulillah babu wani tashin hankali wanda ya kamata mu sanar da ku mu ce a kaza kaza, a'a. Kawai Amurka ni abin da nake so da ku, kal wanda ya sake je a ce a je a musu wani tapage ko wani mi ko a tada musu wani waye a ba wani waye ko a riƙa sa drapan sa ana wani wane ne ana kona, kar ku saki ku yi wannan, kar ku saki. Za su tafi su bar Niger cikin kwanciyar hankali, kuma diplomasi da mu da Amurka za mu ci gaba, babu wani tashin hankali. Allah taimake mu, Allah sa a rabu salim alim. Allah sa a rabu salim alim. Kuma frontier ta Benin ku yi hankali da ita, ina gaya muku. Ka a sake a buɗe ta. Je comprends l'inquiétude de nos frères waɗanda suke ta kuka saboda jarinsu da sauransu, a san hanyar da aka yi aka taimaka musu da sauransu waɗanda suke wannan 'yan kasuwa da wani. Amma ka a buɗe ta a yanzu, wallahi frontier kin Benin akwai hatsari da yawa. Kar ku buɗe ta a yanzu. Ta wannan ban shiga cikin dogayen zance, amma dai kar ku buɗe frontier kin Benin. Ta Nigeria babu komai. Ta Nigeria babu komai, amma duk da haka nan ma ta Nigeria ai ta bincike wannan manyan motoci da suke shigowa da sauransu. Tunda yanzu Nigeria, Bola Tinubu tun da suka gamu da shi da Yakubu Gowon, ya sake lissafi. Na muku bayani ai wancan, na gaya muku mahimmancin wannan gamuwar da suka yi da shi da Yakubu Gowon. Yakubu Gowon ya san jiya ya san yau, ya galgade shi, shi yasa kuka ga Isuhu Tugga ya tahi Rasha. Wannan duka shawara ce ta Yakubu Gowon. Duk wanda ya san al'amuran da suke tahiya, shawarar Yakubu Gowon ce. Don ka kenan insha Allahu wannan visit da ita wagga ta tahi, jakadiya ta Amurka suka gamu da ita da Tumba, abu ne mai kyau. A wannan alaƙar za ta ci gaba, amma sojoji tahiya za su yi. Wannan kuɗi da suke ba da da za su limka shi ne, haka suka faɗi a nan, suka ce to gara a limka na USAID kenan za su ƙara. Kuma American in suna da kama a ce za su yi wani industrialization Niger, sun yi shunuwa biya. Yanzu kuɗi ba ku gani le vigil nawa ake ba su, vigil kin su ma nawa ake ba su, kusan 400 mil de salaire gare su, vigil na American. To yanzu in a ce America za su yi industrialization ne da sauran, in a ce Soraz ana ba mutane wani 350 ko 400 ouvriers, in America ne suka zo suna iya ba su 800 mil ma, ko suna iya ba su ma 1 million in dai American ne. Relation diplomatique entre les États-Unis et le Niger, donc vraiment za a yi continuer, amma base militaire ba kowace ƙasa ce ban mu so a kawo base militaire, parce que on est un pays souverain. Donc voilà. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To assalamu alaikum.